To abin da ya sa ne na aika ka zo.
Na'am.
An yi mana saƙo ne daga Makurdi.
To.
Aka ce min akwai wasu kaya da aka samu za a zo da su nan.
To.
Idan aka zo da su a nemi mai saye. To abin da ya sa na ce ka zo ka saye su saboda ka san kai maganan kekuna ka ce in an samu. Ko?
Ai.
Har ga babur an samu. Ga keken ɗinki. Ka gane? To amma mutumin naka ya zo. Alhaji Kamu ya maya.
To.
Ya zo ya yi cinikinsu har ya ba da shigan ciniki. Don ma kar ka gansu ka ce kana buƙatar ɗaya daga ciki.
To shi me yake zato ne wai?
Na mene? Me yake zato ko me muke zato? Ai ka san shi kuɗi hannu ne. Kai ko Alhaji duk duniyar da wanda ya fi ka cuku cuku. Yau ka zo, yau ka zo, gobe ka zo, yau ka zo, gobe. Ga kankana na manganu.
To ina zuwa. Amma kuma a sayar a kwana lafiya fa.
Yi to da wannan. Amma yan Ai ba kwana lafiyan ake yi ba.
Mu muka san inda za mu je. Mu muka san inda za mu je mu ɓad da su.
To, eh to da wannan don gaskiya. To yanzu me muke ciki? Kar ka ce kai ne tsohon hannu.
Yanzu ne bayani nake nema.
Eh.
Na ji ka ambaci.
Ka fara sayan waɗannan tukuna.
Eh to na ji ai.
Ka gane su wa'annan daga Jimeta aka zo da su. Da wannan keken da wannan ba wai na nan ba ne karkace ka san ni ban sayar maka da kayan da aka sata a nan garin ba.
To ai shi ne tambayar da zan ma nace da kai me bayani. Dan ka ce daga Makurdi to daga can.
Shi wanda za a kawo daga Makurdi ai na yi maka albishir ne saboda Saboda ni ba kayana ne ba kar a zo ana kace na ce.
Oh, ba a zo da su ba?
Wa'annan din da na sayar ma da Alhaji Kamu ya mu. Ka gane tunda shigan ciniki kawai ya bayar.
To yanzu abin da nake so da kai. Ni fa ba zan sai keken ɗinki ba.
Saboda
gaskiya baya shiga.
Alhaji ka irin abin da yasa ba na son mu ciniki da kai duk abin da aka daga aka nuna maka sai ka kushe shi. Yanzu mene aikin wannan keken? Sabon keke irin wannan a gidan wani bature aka ɗauko shi.
Ni dai keken ɗinki baya shiga gaskiya.
To na ji me za ka saya?
Keken ɗinki, keken hawa.
Wannan Akwai wani nan daga wuri.
zan saya. Wannan riga fa.
A'a ba riga ne ba kaya ne ba da yawa.
Haba, haba sarki. Wato shi ka ajiye yawa mutumin?
A'a ba na ce maka har an ba da ciniki shigan ciniki fa akan kayan nan wai don na ga dai kar a ce
To Allah ka kawo nan.
Na gani ɗinkin Fulani na gaya maka daga Jimeta aka zo da kayan. Daga ni kaga da ganin sace wannan malaman su irin na Fulani su suke sawa.
Ko da yake dai za su yi wuyan shiga mu abun namu ma amma dai zan saya da hakan.
To wannan safi ke kaga. Sai kuma wasu 'yan safetoci. Wasu 'yan safetoci nan da aka To wannan a tura nasu. Wannan abin da Alhaji ya saya a wurin mu. Ka gan shi?
Na gan shi ai.
Ka gan shi?
Na gan shi.
To naira 30 ya biya.
Naira 30.
Cif. Ya ce ya saya ko da ke bai ba da naira 30 cif na riƙe hannuna. Abin da ya saya. Don kai in aka ƙyale ka kai naira 10 za ka ce na san halinka. In an magana ka ce mu je mu san yadda za mu yi da shi don ka san ba yadda za mu yi da shi don.
Wannan
Amma kuma dai duk abin da mutum ke yi a duniya ya rinka imani ya rinka jin tausayi. Yaran nan su fita cikin dare ana ruwa kamar da bakin ƙwarya sai ƙoƙari su karya ƙofa su ɗauko wani abu ka zo ka yi musu mugun tayi aka ga wannan ba ita.
Baka ji abin da wani ya ce ba, ya ce neman halal da wuya. Sai ɗaya daga cikin yaran ka ya ce na abin wani ya fi shi wahala. To abin da nake so da kai.
Eh.
Wancan ciniki da iya siya naira 30 in ai ruwa ya bayar. Wallahi cinikin ruwa ne.
Alhaji naka ko Bahar Maliya ya bayar. Wanda ya kai wannan naira 30 ai ya ciniki. Kuma ko za a shekara 10 ba a kan kuɗin hannun shi ba ya fi irin sayan banzan da za ka yi ka ba mu naira 10 ko naira 15.
To na saya 20. Ban saya 15 ba na saya 20. Ce ko shi kenan.
Ga ai gara mu mayar mu shi. Wani saya naira 30 ka ce ka saya naira 20?
Har wannan dai na saya naira 30 ɗin. Da waɗannan da su. Wancan keke kuma zan ba da naira 10.
Wannan keke?
Don duba kafa gaba mana.
Na ji. An sayar maka naira.
To, naira 40 kenan gaba ɗaya.
A, ai wannan ba mai magana su mutum.
A har su nace 30.
Wai na kai?
Da wannan da wannan yadda suke a haɗan. Shi ma watakila suna haɗan ka nuna masa ya siya 30 ɗin.
To, ka ga wannan gurgu kafar ta sai ka ƙarasa ta gaba ɗaya in kashe ni ke son kai. Ina zo ina cikin bakin ciki kullum, 'yan sanda suna bimbini da 'yan sanda ciki, ana bimbinin gidana, ana bincike bincike, sannan mu zo mu rinka ba kaya kana mana wulaƙanta, kana mana wulakanci.
To me abin wulakanci a ciki? Menene abin wulakanci?
Ba na ce maka wani ya saya, ni da nake son ka da arziki ba na sayarwa ne ba, an fasa.
Yau tsaya mana. To in ban siya ba za ka kai wa?
Ma kyata shana mu kona.
A yau zancen ba na haka ba ne.
Ni abin da ke damu ba
A riƙa dubawa mana irin wahalar da muke sha kamun shigar da su kayan. Sai fa mun biya kuɗin mota ma an tafi da su wani garin tukun sannan za mu sai da su. Ba fa nan za a sayar ba.
To ni dai wannan ciniki da kai na sallama maka.
To shine magana.
Amma saura abin da zan ce ba ce ku sai dai in ce Allah ya isa. Wai amma mai takaba ciki. Tunda dai mu cutar mu kake.
To ya za a kai su gida? Ya za a kai musu?
A raba
Ka san ba zan runguma an tafi da su ba.
A wannan ai yau ta sai zo maka da su da daddare.
To.
Sai a bi shi.
In ya zo ya tafi da kuɗi, ya tafi da kuɗin.
Wani A ba magana ya tafi da kuɗi.
Ka yarda da shi?
Ni da nake tsammanin za ka bani kuɗi yanzu?
Yau kuɗi na riƙa yawo da kuɗi kamar yadda kake ɓarawo, kowa ma ɓarawon ne zai riƙa yawo da kuɗi.
Wato ni ne ma ɓarawon ka? Allahu akbar. Wai an ce mashakira ta sa waƙa ta ce da ni da kai duk wutan mu ɗaya.
Ina zuwa, an dai tabbatar dai ba na garin nan.
Na taɓa sayar maka da kayan garin nan.
To shikenan ya zo ya tafi da kuɗin.
Ka ai ba bawan kasuwa ne. Ne haka ai kamar na tura ka.
To abin da nake so da kai, in ya zo sai ya tafi da kuɗi.
To shikenan. Amma yau da dare.
A dama mana.
Muna bukatan kuɗin, an kama wani yaro muna so mu san yadda aka yi aka sake shi.
A daidai. Ni ma ai ban.
To za ka ƙirga ne, ni kuma ban son halinka sai an kai ka ce ba su cika ba.
Wannan lambar kuma. Wai lambar can nake dubawa. Wanda je ta yi wuyar bata.
Lamba ko yanzu kake so sai mu share.
Guda bakwai ne. Takwas tara.
Don Allah kar ka yi halinka. Don Allah.
Wannan ne halina.
Ka ga wani cinikin fa na tayar saboda kai.
To shi kenan, ai ko da shi ya zo karɓi.
Ba laifi.
Tara ne, wannan fata bakwai ne.
Ga biyu.
Ga biyu, tara kenan.
Karfe nawa za a same ka gida?
Ya same ni kamar ƙarfe.
A zo bayan 12 ko kafin 12?
A bayan 12 dai. 12 sannan ana kuma mutane ana kaiwa da kawowa.
To.
Bayan 12 za a same ni.
To shi kenan. Za a gan shi wajen 1.
Yawwa, to magana kenan.
To.
Zan ba shi kuɗin kuma ya taho da su.
To ba laifi. Ta huta lafiya.
To madalla, sai an jima.
To ba laifi.
Da Allah ka asali.
A haba. Gamshe ka?
Na'am. An daidaita.
An daidaita ka?
Ba magana an daidaita.
Matsiyacin mutumin nan sai da
Ya baka kuɗi.
Za a iya karɓar ma ai ka san shi ko da ke yana da ɓata lokaci wurin al'amari amma kuɗi na fita.
Kaga ko kai gurgun mage na kan baka shawara ba ka ɗauka shawara ta. Alhaji nan fa ya taɓa yi mana irin abun nan fa ba mu ji daɗi ba.
Ajiye su can.
To.
Ka samu yaron nan ya kai mashi gida da ƙarfe 1.
To.
Kila lokacin ni ba na nan. Ai dabara ne mai na ce kayan daga wurin aka bar su. In ba don haka ba ko aminu zai yi.
To dama ba abin da na ga maka kenan ba. Mutumin da yake majanuni wani lokaci sai nuna wato shi dai na san nufinsa. In dai ya ban mu da shi dai ya san ba yadda za mu yi da shi.
Kai Allah ya kumburin da kafan nan ta take.
Zama ne.
Ko ba alkoron nan.
Zama ne.
Mutumin nan ba karɓan kuɗi na bashi saboda gyaran kafan nan. Ka kafa ta ta ki hannu.
Ta ai ka san mutane yanzu ba abin da suke so sai kuɗi. Wani abu suke yi? Ai ba wani abu suke ba sai kuɗi kurin ga maka. Idan ciwo ya same ka idan ka je ko da mutuwa ce su ce suna da maganinta. Mutuwa yanzu mutanen mu yanzu ga maka inda abu ya same ka ko mutuwa sai ya za ka dan taka ne?
Ina miƙe gwiwa nan.
To ai ƙarfe 1 a ba yaron ya je kai masa ya karɓo kuɗin. Su kurungu ba su dawo? Ko an tafi nema ne?
Ba zai